أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sada mu a yammacin yau. Muna 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da tafsirin da muka saba gabatarwa, jiya mun kwana akan aya ta 42 a cikin Suratul Nisa. A yau za mu tashi akan aya ta 43 cikin wannan surar. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu game da fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
A wannan aya ta 43 cikin Suratul Nisa, dalilin saukar da ita, Imamuna Ali karramallahu wajha ya rawaito hadisi yake ba da labarin cewa sun kasance suna gudanar da al'amuransu kamar yadda suke a jahiliya, har sai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu cewa abu kaza mara kyau ku daina, sa'annan sai su daina, ko kuma abu kaza da ba ku aikatawa abu ne mai kyau ku aikata. To daga cikin abubuwan da suke gabatarwa a zamanin jahiliya suna ta'amuli da giya. To har bayan zuwan addinin musulunci an haramta giya a matakai daban-daban har sau uku. To wannan yake ba da labarin cewa Abdurrahman ibn Auf ya musu ƙwarya-ƙwaryar walima, ya kira su a gidansa, ya tanada musu abinci da abun sha. Wannan abun sha kuma giya ne, a wannan lokacin ba a haramta shan giya ba. Suka ci abinci suka sha giya, lokacin sallar isha'i yayi, suka tashi za su yi sallar isha'i suna cikin maye. Da haka sai aka yi sallan isha'i ya karanta qul ya ayyuhal kafirun daga cikin ra'ayoyin da yi, tunda yana cikin yanayi na maye bai san abin da yake karantawa ba.
Ya karanta ta sai ya cire lala ɗin nan gaba ɗaya. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun har zuwa ƙarshen sura. To wannan kuma idan mutum ya karanta sura a haka da gangan, ya yi ridda, ya fita addinin musulunci. To amma tunda suna cikin wani yanayi a wannan lokacin kuma ba a haramta musu shan wannan giya ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke musu wannan laifin, amma sai ya musu gargaɗin cewa su daina sallah a duk lokacin da suka kasance a cikin yanayi na maye. Idan suka sha giya suna cikin maye, ba za su yi sallah ba sai lokacin da suka dawo cikin hayyacinsu. To shine abin da wannan ayar ta karantar a karon farko. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku wa'anda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah wa antum alhalin ku sukara, kuna masu maye. Hatta ta'lamu, ku bar wannan sallar har sai lokacin da kuka san ma taquluna, abin da kuke faɗi. Wala junuban, hakanan kuma kada ku kasanci sallah alhalin kuna da janaba a jikinku, illa abiri sabili, sai ga wanda ya kasance zai ƙetare titi. Haka nan hatta tagtasilu, ba za ku kusanci wannan sallar ba har sai lokacin da kuka yi wanka. Wa in kuntum marda, idan kuka kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna cikin wani yanayi na tafiya, aw jaa ahadun minkum, ko ɗayanku ya taho min al-gha'idi, daga bayi, aw lamastumun nisaa, ko kuma kun taɓa mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi wanka da shi ba, ko kuma ba ku samu ruwan alwala ba, fatayammamu, sai ku yi taimama, ku samu sa'idan, wato ƙasa tayyiban wanda take mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum, sai ku yi amfani da wannan ƙasar ku shafe fuskokinku, wa aidikum, da hannayenku. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, kana ya kasance afuwan mai rangwame, ghafuran mai gafara. Idan muka duba wannan ayar, tana ɗauke da abubuwa kaman guda uku. Abu na farko, faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu idza qum la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan gaba ce guda ɗaya. Malamai suka ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabus salata, bi ma'ana la taqrabul masajida musallina wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ai kada ku kusanci masallatai alhalin kuna cikin yanayi na maye har sai lokacin da kuka san abin da kuke faɗi. Wato ba ita sallar ba Allah madaukakin sarki yake nufi. Masallatai, wuraren da ake tsayuwa a yi sallah, wa'annan guraren ma an haramta wa masu maye kusantar wa'annan guraren har sai lokacin da suka dawo cikin hayyacinsu. Me yasa aka haramta musu kusantar masallatai? Saboda shi wanda yake cikin maye bai san abin da yake yi ba. So da yawa sukan ɓata kayan tufafinsu a yayin da suke cikin yanayi na maye. Wani yakan yi fitsari a cikin kayansa bai sani ba. To idan aka ƙyale su a haka, mutum yana cikin maye ya shiga masallaci, yana ɓata wannan wurin ibada. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce kada ku kusanci wuraren sallah da nufin za ku yi sallah alhalin kuma kuna cikin yanayi na maye. Kaga mutumin da aka hane shi kada ya kusanci masallaci, min babi aula yin sallah. Masallacin ma an hane shi kada ya kusanci wannan masallaci matuƙar yana cikin wannan yanayi. To kaga ba sai an bayyana maka cewa an hana shi yin sallah ba. To shi yasa dukkan wata ibada da za a gabatar idan mutum yana cikin yanayi na maye, ba a karɓar wannan ibada. Ina fata an gane. Da haka wanda yake cikin yanayi na maye, ko ya yi sallah, ko ya yi azumi, ko ya yi karatu, ba za a lissafa wa'annan ayyukan nasa cikin ayyuka na ibada ba, saboda bai san abin da yake ya aikata a wannan lokacin ba. Ina fata an gane. To sa'an nan sai a duba wannan mayen nasa da mai yayi maye, da abin da yake halal ko kuma abin da yake haramu. Idan da abin da yake haramun ne yayi wannan mayen, to dukkan abin da ya aikata na laifuka wa'annan za a lissafa su cikin abin da ya aikata, in dai da haramun yayi wannan maye. Amma duk abin da ya aikata kuma na lada kuma ba za a rubuta wannan ladar ba. Don haka wanda yake cikin maye idan ya ɓata kayan wani zai biya. Idan ya furta kalima ta saki ga matarsa, kalimar ta tabbata.
Ina fata an gane da ire-iren waɗannan abubuwa. Amma idan yin sallah ko ya karanta Alkur'ani ko ya wani aiki na ibada, ba za a rubuta masa ladar komai ba, saboda bai san abin da yake yi ba. Amma idan da halal ne, wa'ansu dalilin shan madara ko nono yakan sababa musu maye, amma bisa ga ɗabi'a wannan ba kayan maye ba ne, kawai abu ne wanda ya kasance ɗabi'arsa ta bambanta da ɗabi'un sauran mutane, ko kuma yanayinsa ya bambanta da yanayin mutane, sai ya sha, sai ya shiga cikin maye. To wannan an ɗauke masa laifin idan yayi wato ya aikata wani abu a rubuta masa zunubi, ko da saki ya furta kalima ta saki ga matarsa, wannan kalimar bata tabbata ba saboda yana cikin maye. Kuma abin da ya jawo masa wannan mayen ba abu ne wanda yake an haramta ba, a'a abu ne wanda yake halal, kawai yanayi ne ya sabbaba masa hakan yasa yayi wannan mayen. To shi yasa Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Sai abu na biyu Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Haka nan kada ku kusanci wuraren ibada alhalin akwai janaba a jikinku, illa abiri sabilin, sai ga mutumin da yake zai bi ta cikin masallaci ya ƙetara ya je inda zai samu ruwa ko makamancin haka, hanya ce ta biyo da shi a cikin masallaci, ba zai zauna ba. To wannan an halatta ma wanda yake da janaba ya bi cikin masallaci ya ƙetara ya je biyan buƙatarsa, amma ba zai zauna a cikin wannan masallacin ba. Ina fata an gane. To shi yasa aka haramta wanda yake da janaba shiga cikin masallaci ya zauna. Amma a bambanta tsakanin wanda yake da janaba da wanda take al'ada, akwai bambanci a tsakaninsu. Bambancin da yasa aka bambanta tsakaninsu, shi wanda yake da janaba a jikinsa yana da damar ya ɗauke wannan janabar a jikinsa a kowane lokaci, amma wanda take al'ada ba tana da damar ta ɗauke wannan al'adan ba ta iyawa. To shi yasa nace a bambanta, ba wai magana muke akan masu al'ada ba, yanzu akan masu janaba. Masu janaba namiji ko na mace, idan akwai janaba a jikin mutum ba zai shiga cikin masallaci ya zauna ba har sai yayi wanka ko kuma yayi abin da zai tsaya madadin wanka wanda zai halatta masa yin hakan, kamar yadda za mu karanta. To shi yasa Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, har sai zuwa lokacin da kuka yi wanka. Wannan ke nuna mana cewa a sai idan akwai janaba a jikin mutum to wajibi ne sai yayi wanka sa'an nan kuma ya rabu da wannan janaba. To sai gaba ta uku Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa. To dukkan wa'annan idan mutum ya kasance, Allah ya ce wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya. Mara lafiya ta fuska guda biyu. Akwai wanda yake rashin lafiya ne kamar malaria ko kuma masassara da makamantansu a jikinsa. An bayyana cewa idan ya yi amfani da ruwa ya yi wanka ko ya yi alwala, yakan kamu da rashin lafiya, ko kuma wannan rashin lafiyan zai ƙaru a jikinsa, ko kuma rashin lafiyan zai ƙara tsawo a jikinsa a adadin kwanakin da ya kamata ya samu waraka ba zai samu waraka a wa'annan kwanakin ba saboda ya yi wanka da ruwa. An gane ko? Ko kuma ya taɓa ruwa. To wannan duk an halatta masa hukuncinsa, ba zai iya amfani da ruwa ba. Wannan sai a ambaci shi mara lafiya. Haka nan mara lafiyan da yake ya kwanta ba zai iya saukowa daga gado ba, ko kuma ba zai iya fita daga ɗaki ba, bai samu wanda zai miƙo masa wannan ruwan ba, to wannan duk ya shiga cikin hukuncin waɗannan mutane. Haka nan mara lafiyan da yake raununuka ne a jikinsa, ko hatsari, ko ƙunar wuta da makamantansu, don haka shi ma ba zai iya amfani da ruwa ba saboda raununukan da ke jikinsa, duk shi ma ya shiga hukuncinsa, ya koma cikin hukuncin waɗannan mutane. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safari, ko kuma kuna cikin yanayi na tafiya. Yanayi na tafiya galiban an san mutane suna buƙatuwa da ruwa. Mafi yawa musamman ƙasashen da suke Sahara suna wahalan samun ruwa idan suna tafiye-tafiye. Da haka ruwan da suka tanada ba umarce su yi alwala da wannan ruwan ko kuma su yi wanka da wannan ruwan saboda lokacin sallah yayi da makamantansu ba. A'a, su tanada wannan ruwan, ko da matafiyi ne yana da kayan sana'arsa kamar goro, idan yayi amfani da wannan ruwan yayi wanka ko yayi alwala, goron su zai bushe ya lalace. Dan haka addinin musulunci yake yayi taimama, ya tanada wannan ruwan ya rinka yayyafa wa goronsa har zuwa inda zai sai da goronsa. Bare ma idan ya zamana yana buƙatar wannan ruwan na sha da makamantansu. To shi yasa Allah ya ce au ala safari, kuna cikin yanayi na tafiya ba ku samu ruwa wadataccen ruwa ba, to kuma hukuncin su ya koma yin taimama. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko kuma ɗayanku ya taho daga al-gha'id. Al-gha'id shine wato rami. To ana amfani da suna al-gha'id ne a larabci wai sunan yin bayan gida, saboda mafi yawa waɗanda suke a daji zuka da makamantansu idan za su biya bukatan sukan shiga inda akwai rami ne. To sai aka yi amfani da wannan sunan gurin aka maida shi sunan biyan buƙata ta ɗan adam. To shi yasa Allah ce au jaa ahadun minkum, ko ɗayan ku ya taho min al-gha'id daga biyar bukatarsa ta ɗan adam, aw lamastumun nisaa, ko kuma a'a kun shafi mata, kun taɓa mata. Wannan kuma kinaya ce ta saduwa. To dukkan wa'annan mutane guda huɗu Allah ya ce falam tajidu ma'an, sai aka waye gari ba ku samu ruwa ba, ga mara lafiya, ga matafiyi, ga wanda yake ya je ya biya bukatarsa da ɗan adam, ga wanda ya shafi iyalinsa, dukkan su ba su samu ruwa ba. Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, da haka sai ku yi taimama, ku samo kuma ku nufaci ƙasa wanda yake tayyiban mai tsarki, wanda ba najisa ba. Abinda ake kiransa malamai suka ce as-sa'id duk abin da yake saman ƙasa, sawa'un wato ruwa ne daskararren ruwa, ko kuma dutse ne, ko kuma yashi ne, ko kuma turɓaya ce, duk dai yana ɗaukan sa'ida. To ya za a yi wannan taimaman? Sai Allah ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Taimama ita ce ka ɗauko hannayenka ka ɗaura akan wannan ƙasar ko dutsen ko wannan yashin, sa'an nan kuma wato famsahu sai ku shafi bi wujuhikum da fuskokinku, wa aydikum da hannayenku, shikenan taimama ta kammala. To Allah madaukakin sarki sai ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki ya kana ya kasance afuwa mai rangwame ne, mai tausayawa bayinsa, mai sauƙaƙa musu al'amura, ghafuran mai gafara ne. Da haka ya gafarta musu abin da suka aikata a can baya na yin sallah a cikin yanayi na maye. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ranganta musu, ya halatta musu yin taimama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan khususiyya ce wanda aka kiyabanci al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam so kadai da yin taimama. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani ababe guda biyar wanda babu wani annabin da aka ba shi waɗannan ababe kafin zuwa na. Daga cikin waɗannan ababe Annabi ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya min ƙasa ta zame min masjidan masallaci. A duk inda ka samu lokaci ya maka a duniyan nan, za ka tsaya akan ƙasa kawai sai ka yi ko aina kawai ka yi sallah. Amma kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ibada sai an je a masallaci, a wurin da aka tanada na ibada na musamman. A duk inda lokaci ya same ka ba za ka yi ibada ba, sai ka koma ka shiga wato mihrabi inda ake sallah. Amma bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya halatta masa dukkan ƙasa yake masallaci ne a duk inda ka tsaya kai sallah. Sa'annan kuma tsahuran, ƙasa ta zamanto abin yin tsarki ne. Da haka idan ka rasa ruwa za ka samo ƙasa kawai sai ka dafe hannayenka, sai ka shafe fuskanka, ka shafe hannayenka, shikenan ka tashi ka yi sallarka. To shi yasa Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Allah ya kasance mai rangwame mai gafara. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم.
لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya bar wannan zancen ya koma yana bayyana mana irin munanan ɗabi'un da Yahudawa su ne waɗanda aka ba su littafi a gabaninmu da kuma Nasara. Allah yana bayyana mana irin munanan ɗabi'un waɗannan Yahudawa, saboda me? Kada mu bi tafarkinsu, kada su zamana abin jibinta a gare mu, mu rinƙa jibinta lamuranmu zuwa gare su, saboda mu san cewa su ɗin abokan gaban annabinmu ne, haka nan abokan gabanmu ne har tashin alƙiyama. Wannan gaban da ta samo asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin musulunci, wannan ba za a raba su da wannan gabar ba har tashin alƙiyama. Shi yasa Allah ya ce alam tara, shin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka gani ba? Anan idan aka ce alam tara, wato gani ne na zuciya, ba gani na ido ba, saboda labari za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani labarin da za a baka kuma baka ganin wannan labarin ganin ido, amma kana iya hararo wannan labarin a zuciyarka, ka rinka ganin wannan abun da ya faru a cikin zuciyarka. To shi yasa Allah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam alam tara ila alladhina utu nasiban. Wannan tambaya ce ta abun mamaki, wato abun al'ajabi da ya faru da wa'annan mutanen. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani abun mamakin da ya faru, kai mamakin wannan al'amari. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, shin baka gani ba zuwa ga wa'annan da aka ba su nasiban wani kaso na musamman min alkitabi, na littafin at-taura, aka saukar musu littafin at-taura akan annabin su Annabi Musa alaihi salam. Sa'annan Annabi Musa ya karantar da su wannan littafin, suka karanta wannan littafin, suka fahimci littafin kyakkyawar fahimta. Amma sai aka wayi gari yashtaruna dalalata, suna sayar da ayoyin wannan littafin, suna sayar da fassaran wannan littafin, suna sayar da ma'anar da wannan littafin ke ɗauke da shi, saboda me? Su samu abun duniya, saboda neman dukiya, neman mulki, neman ɗaukaka, neman suna. Wa yuriduna, sa'annan kuma su ɗin suna son har wa yau an tadillu sabil, ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku rabu da tafarkin addinin musulunci mai ƙaƙƙan tafarkin nan, ku koma ku rungumi tafarkin Yahudanci ko kuma duk wani tafarki dai ku kama, amma dai ku rabu da addinin musulunci. Wannan shine abin da yake buri na kowane Bayahude a ban ƙasan nan, ya ga an daina wato kiran suna addinin musulunci a ban ƙasa, an daina yin addinin musulunci a ban ƙasa, a daina jin ɗuriyar musulmai a duniya, a waye gari gaba ɗaya kafirci sai kafirci kaɗai ake gudanarwa a wannan duniya. To wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wannan shine ɗabi'unsu a cikin ayoyi da yawa. Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Wato wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin waɗanda aka ba su littafi sun so law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, ina ma da za su iya dawo da ku bayan imanin ku su sake dawowa da ku kafirai. Ba komai yasa suke bune haka ba, saboda hasada. Allah subhanahu wataala ya aiko annabin ƙarshen zamani wanda da suna tunanin zai fito a cikin ƙabilar su, sai ba fito a cikin ƙabilar su ba. Wanda da idan sun san idan suka bi wannan annabin sun tsira a nan duniya da lahira, sai aka waye gari yanzu wata al'umma ce daban, su ne suka ribaci wannan albarkan da ke cikin wato annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hasadar ita ta sa a kullum suna ƙoƙarin ya za a yi su ga musulmai sun koma sun bar addinin musulunci. Ina fatan gane. Kamar yadda su ma mushrikai hakan nan, Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so ina ma da kun kafirta kamar yadda su din suka kafirta, sai ku zama daidai da daida, babu bambanci a tsakaninku. Amma a yanzu suna gani akwai fifiko a tsakaninmu da su. Wannan fifikon da suke gani akwai shi a tsakaninmu da su, tabbas ne akwai bambanci tsakaninmu da su, ko mun fi su a nan duniya har a lahira ma mun fi su, in dai ba su musulunta ba. To wannan fifikon shi yasa suke so su kore wannan fifikon. Kullum su rinka nuna wa duniya su ne a sama, su ne suke kan gaskiya, su ne suke aikata abin da yake daidai, mu ne muke a ƙasa, Mu ne muke ta'addanci, mu ne muke sabon Allah, mu ne muke barna a duniya, mu muke fasadi. Suka makalkala mana sunaye iri daban-daban. An gane ko? To, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana iri wa'annan ɗabi'un nasu dan ya farkar da mu, ya faɗakar da mu, mu san wa'anne ne su wa'annan Yahudawan. To, idan ka fahimci haka, za ka gane da cewa da ka zauna da Bayahude, ko ka yi mu'amala da Bayahude, ko ka yi maƙwabtaka da Bayahude, gara maka ka yi maƙwabtaka da dabbobi waɗanda suke masu cutarwa, kamar macizai, kamar zaki, kamar damisa, kamar kura. Ka yi maƙwabtaka da waɗannan dabbobin ya fi maka alkhairi saboda maƙwabtaka da Bayahude. Me yasa? Iyakacin abin da zaki zai iya maka a rayuwanka ya kashe ka, amma ba zai hana ka shiga aljanna ba. Ina fata an gane. Idan ko kana raye, zaki ba zai hana ka sallah ba, ba zai hana ka azumi ba, ba zai hana ka aikin hajji ba, amma su wa'annan idan kana tare da su, kana zamantakewa da su, za su addabe ka ta yadda sai sun ga daga ƙarshe sun hana ka wannan ibada, sun fitar da kai addinin musulunci gaba ɗaya, ka wayi gari ba ma guje ko kuma dukkan wata aƙida ma ka rungume ta, amma dai ba za ka mutu akan addinin musulunci ba. Shi yasa Allah ya gaya mana, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su guce ba suna ta yaƙar ku ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar mulki, ta hanyar dukiya, ta hanyar ilimi, ta hanyar ta kowace fuska. Za su yi duk mai yiwuwa hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ga sun raba ku da addinin musulunci, in dai sun samu ikon yin hakan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. To kun ga wa'annan ayoyi mai Allah subhanahu wata'ala ke bayyana mana, mu yi nesa nesa da wa'annan al'ummomin. Mu kuma a yau muka rungume su hannu bibbiyu, muka maida su masoyanmu, abun ƙauna a gare mu, da su muke koyi, da su muke alfahari, da su muke tinƙaho. Ina fata an gane. Dukkan wani da ya taso a duniyar yau, ƙoƙarin da yake ya ga kansa a ƙasashen Turawa. Wai alfaharinsa a ce ya je Amerika, ya je Ingila, ya je France, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza. Wannan shine abun alfaharinsa. Alfaharin banza da wofi, mara amfani, mara tasiri. Don haka mun yaudari kawunanmu, mun sake wasiyar da Allah subhanahu wata'ala ya mana ita a cikin Alƙur'ani. Wa'annan mutanen annabin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ƙyale shi ba. Sun ta ƙoƙarin su zamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan ba su ci nasara ba. Suka yi ƙoƙarin su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su ci nasara ba. To bari ku je abubuwan da suka rinka aikatawa a bayan nan, tunda ba su cimma burinsu na kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma raba shi da Alƙur'ani ba. To shi yasa Allah yake mana, wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Wallahu, shi Allah madaukakin sarki, a'lamu, shine mafi sanin, bi a'da'ikum, game da wa'annan abokan gaban nan naku. Wa'annan maƙiyan naku Allah ya fi ku sanin su, da ɗabi'unsu, da halayensu, da abin da suke ƙulla muku, da abin da suke tunani, da shawarwarin da suke yi a tsakankaninsu ta yadda za su halakar da ku ko kuma su kautar da ku akan tafarkin addinin musulunci. Allah ya ce duk ya san waɗannan abubuwan da suke kitsawa. Abubuwan da suke kitsawa da dare da na rana, Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Shi yasa fa yake gaya mana, yake mana gargaɗi, yake bayyana mana don mu yi hattara. Amma saboda rashin fahimta iri tamu da rashin godiya ga Allah ya sa mafi yawan mu a yau ba a hattara da waɗannan mutane. Har idan ya zamana kai kana kaffa kaffa da su, kana hattara da su, wa'annan ƴan uwanka musulman su ne za su fara wato kafa maka ƙahon zuƙa. Suna nuna cewa kai abin da kake a kai ba daidai ba ne. Ai wa'annan dole a zauna da su, dole a yi komai da su, dole a yi maƙwabtaka da su, za a yi mu'amala da su. Wataƙila har su jawo maka ayoyi ma. Addinin musulunci ai bai hana ba, za ka iya auren ahlul kitabi, za ka yi kaza da kaza. To wa'annan babi ne daban, suna harhaɗa abubuwa waɗanda suke a bambance. Sa'annan su bambanta abubuwa waɗanda suke haɗe.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum. To wataƙila za a yi tunanin cewa to idan ba a yi hulɗa da su ba, ba za a samu ci gaba a duniyance a yau ba. Duk tattalin arziki na hannunsu, ko ba haka ba? Duk wa'annan bankunan da muke tinƙaho da su nasu ne. Duk harka ta kasuwanci na hannunsu ne. Sai Allah ya ce a'a, wa kafa billahi waliyan. Ai Allah ya isa ya zama majibinci. Idan ka jibinta lamarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ci nasara. Da ka ce ka jibinta lamarinka zuwa ga ƙasar Amerika, da ka jibinta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanne ne yafi? Wane ne yafi wadata? Wane ne zai iya taimaka maka taimako wanda yake cikakken taimako? Wa'annan ƙasashen me za su iya taimaka maka? Isa ƙasa Amerika da kanta, basussukan da ke kanta ya fi sauran basussukan da ke sauran ƙasashe. Da Allah mutumin da ake bin basussuka ya fi na kowa, shi za ka gudu ka kai kukanka a zuwa gare shi ya taimaka maka da kuɗi. Idan ko ta fuskar hikima ce da iya tattala arziki, inda suna da wannan basira da dabaran, ai ba za su ɗaura wa kawunan su basussuka ba. Su taimaka wa kansu mana, su fitar da kawunsu nan su daga cikin waɗannan basussuka. To shi yasa Allah ce wa kafa billahi waliyan. Allah ya isa ya zama majibinci a gare ku ko al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku bi dokokin Allah, ku yi abin da Allah yake so, ku bar abin da Allah bai so. Allah shi zai haɓaka muku tattalin arziki, shi zai kawo muku ci gaba wanda ake buƙata, shi zai kawo muku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka ne ko ba haka ba? To a yanzu shekara da shekaru muna bibiyan wa'annan ƙasashen, mun kai labari? Ina muke a yanzu? Har yanzu watan nefa babu ita, ba mu ƙyara mota a ƙasar mu, ba mu ƙyara komai, hatta a shana sai an kawo mana daga ƙasashen waje. Da Allah har yanzu kuma mu gane cewa wai ba sa iya taimaka mana ba. Har yanzu kullum mu idan abu ya taso mana guduwa muke mu tafi wa'annan ƙasashe. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Sa'annan kuma Allah ya ce Allah ya isa ya zama shine kaɗai mai taimaka muku, wanda idan kuna neman taimako, idan kuka kai kukan zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai taimaka muku. To ƴan uwa, a sai ya kamata mu farka. Dukkan al'amuranmu mu rinka kai su zuwa ga Ubangiji. Duk abin da ya dame mu, mu nemi Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Amma kafin wannan da wancan gaba ɗaya ya zama na mene? Mun ma Allah da'a da biyayya, mun bauta wa Allah yadda ya kamata. Mun guji shirka. Duk wannan yana daga cikin babi na shirka. A madadin mu rungumi Allah, mun rungumi waɗansu mutane. Ba mu haɗa Allah da wani abu ba, mun yi shirka. To dole Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale mu da wahalar mu, da ƙunshin mu, da tashin hankalin mu, babu wanda zai iya yaye mana. To amma muddin muka koma muka bautata wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, sa'an nan kuma dukkan nau'ukan da muka san muna aikatawa na sabon Allah muka daina, muka rungumi addinin musulunci, muka roƙi Allah subhanahu wata'ala, wallahi waɗannan masibun da muke gani, waɗannan tashi-tashi hankulan da muke gani, wannan matsin da muke ciki, za a wayi gari kamar an yi ruwa an ɗauke. Gaba ɗaya mun koma cikin walwala da wadata da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma hakan bai taɓa yiwuwa sai mun koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka wa'annan abokan gaban namu sun ci nasara, sun yaƙe mu kuma sun ci galaba. Kusan yaƙin da suka mana na farko, da suka raba ƙasashenmu gaba ɗaya da hukunci da littafin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah subhanahu wata'ala sun haɗa mu faɗa da Allah tukuna, kafin sa'an nan kuma suka sa muka zamanto mushrikai, muna kai kukanmu da neman taimakonmu da komai mun bar Allah mun koma zuwa gare su. To a yanzu sun tabbatar cewa sun yanke alaƙar da ke tsakaninmu da Ubangiji. Ba mu da ta cewa ko da mun je wurin Allah ma, Allah ma ba zai karɓe mu ba, saboda mun butulce wa Allah subhanahu wataala. To shi yasa a yau suke dama mu, suke kwaɓa mu, su jujjuya mu yadda suka ga dama. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai Allah ya ce minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din. An gane ko? Wato malamai suka ce minal ladhina hadu innan yana da alaka alam tara ila alladhina utu nasiban min alladhina hadu min ahli min utu nasiban min alkitabi min alladhina hadu. Shin baka gani ba zuwa ga waɗanda aka ba su kaso na musamman min alkitabi na daga littafin at-taura, min alladhina hadu daga waɗanda suke Yahudawa. An gane ko? To waɗannan da suke Yahudawan da aka ba su kaso na littafi na musamman, to su ne ake maganan su a nan min alladhina hadu. Ko kuma ka ce min alladhina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Daga cikin waɗanda suka ce kansu su Yahudawa, akwai waɗansu mutane yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna musanya kalima ga barin mazaunin wannan kalimar, yadda Allah subhanahu wata'ala ya aje wannan kalimar sai su canza ta. Sun yi canje-canje a cikin littafin at-taura ta fuskoki daban-daban. Wani lokacin sukan canza wa harafi, su canza harafin da Allah Maɗaukakin sarki ya aje wannan gurin sai su maida wani harafi, to shikenan sai ya zama fassara ya ba da wata ma'ana daban. Kamar duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maganar rajim da jim, sukan shirya wannan ɗigo na jimun ɗin sai su maida shi rahim. To kaga daga nan ma'anar ta canza. Wani lokacin kuma ma'anar ayan ce abin da ya kamata a fassara wannan ayar daban da abin da za su fassara wannan ayar daban. To da haka suka yawaita a cikin littafin at-taura har aka waye gari abin da yake na gaskiya wanda ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki aka saukar akan Annabi Musa alayhi salam a cikin attauransu na yanzu abu ne wanda yake ɗan ƙalilan ƙalilan sosai. Littafin da ke hannunsu na attaura a yanzu, abin da ya zo daga Allah wanda ke cikin wannan littafin ya yi ƙaranci matuƙa. Duk sauran canje-canjensu da ƙarin da suka yi da ƙararrakin da suka yi su ne suka tsago suka cika wa'annan littattafan nasu. Suke ikirarin cewa suna kan addini, suna bin wa'annan littattafan. To wa'annan malaman su suke aikata irin wannan aikin. Dan Allah subhanahu wata'ala ya ce ila allazina utu nasiban min alkitabi, banda jahilai wa'anda aka ba su ilimin wannan littafin suka karanta wannan littafin suka fahimce shi, su ne suke aikata haka, ba jahilan su ba. To idan malami ya aikata haka, ina makoman shi jahili? Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, ya karanta musu alqur'ani, ya musu nasiha, ya ce musu abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne, abu kaza da ba ku yi shine daidai, ku aikata abu kaza, ku bar abu kaza. Me suke cewa? Wa yaquluna, sai su ce sami'na, mun ji, wa asaina, amma mun ki. Mun ji abin da ka faɗa amma ba za mu yi ba. Wasma, sa'an nan sai su ce masa ka ji, ghaira musma'in, ba abun sauraro ba ne a kai. Wato ita wannan kalima ta ghaira musma'in kalima ce wanda take ɗauke da ma'anoni daban-daban na cin zarafi ga mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙasƙantarwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wasma'a ghaira musma'in, abin da suke nufi wato ka ji abin da muke faɗi, kai kuma kada Allah ya jiyar da kai, Allah ya sa ka zama kurma. Ko kuma wasma ghaira musma'in, ka ji abin da muke faɗi, kai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sa kada a sake jin labarinka a duniya, wai Allah ya sa ka mutu. Haka nan kuma wasma ghaira musma'in, ka ji abin da muke faɗi, amma kai baka kai a saurare ka ai aiki da abin da kake faɗi ba. Wato matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai kaskantacce ne. Su ne masu daraja, su ne waɗanda suke da ilimi, da haka Annabi bai kai ya musu wa'azi su ɗauka ba, bai kai ya ce musu abu kaza bai da kyau su daina ba, bai kai ya musu umarni abu kaza mai kyau ku aikata su aikata ba, wai Annabi bai kai haka ba. Ku ji fa abin da suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ina tunaninka kai wanda kake cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kake tinkawan cewa kai ka karanta Alqur'ani, kai malami ne, za su ƙyale ka? Ba su ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai wanda kake ganin kai mai mulki ne a duniya, cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su ƙyale ka? Ba su ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Kai da kake ganin cewa kai ɗin mai kuɗi ne a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su ƙyale ka? To ina ga game garin mutane waɗanda ba ilimi ba, ba mulki ba, ba kuɗi ba, menene matsayinsu? Dan haka ba su ɗauke ka kai ɗan adam ba ne. Ina fata an gane. Da haka ire-iren waɗannan mutanen za su kashe miliyoyi akan ran guda ɗaya daga cikinsu. Guda ɗaya su kare ran mutum guda ɗaya daga cikinsu, za su kashe miliyoyin mutane. Amma abu mamaki a yau, ku duba ku ga ƙasashen Laraba ba abin da suke yi ba. Yau idan ka kuskura da a taɓa Bayahude guda ɗaya gara a kashe musulmai bila adadin a cikin ƙasashen Larabawa. Shi ɗan ƙasan ne, Balarabe ne, ɗan uwansa ne Balarabe shine shugaba, amma ya gwammace a kashe waɗannan Larabawan gaba ɗaya Bayahude guda ɗaya da tsira. Kai ba a kai ma ga wai ran Bayahude ba, a'a. Wato ma'aikatar Bayahude idan suna da kamfani a cikin ƙasashen Larabawan nan, sun gwammace da su kashe ƴan uwansu Larabawa musulmai dubbai, wannan kamfanin ya zama ba a cutar da shi ba. Dukiyan Bayahude ya fi jinin musulmai a duniyar yau. A waɗanda ma suke ikirarin cewa su ma shugabannin musulman. To ga abin da suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasma' ghaira musma'in wa ra'ina, sa'an nan kuma sai su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Kalima ta ra'ina kalima ce wanda take ɗauke da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko ita ce, wai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun Alqur'ani sai su ce ra'ina ra'ina. Idan ka ce haka, a ma'anan da take bayyane shine ka saurara mana, bari mu fahimci wannan gabar da kake karatu kafin ka ƙara gaba. Ina fata an gane. Ai ana samun haka ko? Idan malami ya faɗi abu baka fahimta ba, kana buƙatar ya ɗan maimaita maka wannan abin da ya faɗa saboda ka fahimta kafin a ƙara gaba. To amma su a kalima ta Bani Isra'ila, idan aka ce ra'ina, wai kai wawa ne a cikinmu, kai dolo ne a cikinmu, kai soko ne a cikinmu. To su wannan kalimar ita suke nufi da idan Annabi yana karatu sai su rinka cewa ra'ina ra'ina, ra'ina ra'ina, wai suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Me yasa suke haka? Allah ya ce layyan bi alsinatihim, saboda karkatarwa da harshen su, ya zamana abin da harshe ke faɗi daban, abin da suka kulla a cikin zukatansu kuma daban. Shi yasa suke amfani da kalima ta ra'ina. Amma da ba don haka ba, akwai kalmomi da yadda za su yi amfani su ba da fa'idar abin da ake buƙata, kuma ba su ɗauke da cin zarafi ga mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sun iya amfani da waɗannan kalmomi, sai suka zaɓi ra'ina, ita kawai suke amfani da ita. Wa ta'nan fid din, abu na biyu da yasa suka zaɓi wannan kalimar, saboda su cutar da addinin musulunci, su yi suka a cikin addinin musulunci, shi yasa suke amfani da wannan kalimar. To sai Allah ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum wa aqwam. Inda su mutane ne waɗanda suke akwai alkhairi a tare da su, idan mutane ne da waɗanda suke da albarka, da mutanen kirki ne, Allah ce ina ma da su in ƙalo sun ce sami'na, mun ji abin da ka faɗa ya kai manzon Allah, mun yi imani, wa ata'na, sa'an nan kuma mun yi biyayya. Ina ma da ashe sun yi haka, ai da su zama mutanen kirki. Wasma, ka saurara, wanzurna, ka ɗan dakata mana, ka sarara mana mu fahimci abin da ke karantawa. Wato su musanya wasma ghaira musma'in da wasma wanzurna. Su musanya sami'na wa asaina da su ce sami'na wa ata'na. Wasma ghaira musma'in kuma wara'ina su musanya ta da cewa wasma wanzurna. Allah ya ce lakana khairan lahum, da hakan ya zama shine mafi alkhairi a gare su. Wa aqwama, da ya kasance shine abin da yake miƙaƙƙe a gare su. Walakin, amma sai dai kaito abin da ya faru da su shine la'anahumullahu bi kufrihim. Allah subhanahu wata'ala ya la'ance su saboda kafircin su, ya tsine musu. Idan aka ce al-la'na, yana nufin Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da su daga rahamarsa. An gane ko?
Idan Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya hukunta wa ɗan adam cewa ba zai taɓa samun rahmar Allah ba, zai dawwama a cikin rahmar azabar Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da kalma cewa ya la'ance shi, kamar yadda Allah ya la'anci Iblis. Iblis yana raye har zuwa yau da gobe. Wa'annan annabawan da Allah ya aiko gaba ɗaya sun zo sun tarar da Iblis, sun tafi sun bar Iblis. Amma Iblis ya tuba? Iblis bai tuba ba, saboda me? Allah ya riga da ya toce tsakanin Iblis da tuba, ba zai taɓa tuba ba, Allah ya la'ance. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke wa'annan ma Allah ya la'ance su. Shi yasa ai a addinin musulunci la'antar mutum ko dabba haramun ne. Ka kalli mutum ka ce Allah ya tsine masa ko Allah ya la'ance shi. Hatta kafuri ba za ka ambaci kafuri da sunansa ka ce Allah ya la'ance shi, ba daidai ba ne. Kuskure ne, ina fata an gane. Amma wata ɗabi'a ta musamman ya halatta ka la'ance ta, ka ce Allah ya la'anci waɗanda suke kafurai, ko Allah ya la'anci waɗanda suke maƙaryata, ko Allah ya la'anci waɗanda suke shan giya, wannan ya halatta. Amma ka kalli mutum ka la'ance shi da sunansa da makamancin haka ba daidai ba ne. Wala Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wannan mutumin zai musulunta, zai tuba. Idan ka la'ance shi, ka ƙara wa Iblis ƙarfi a kansa. Ko da a tunaninka cewa ire-iren waɗannan mutanen ba za su musulunta ba, yanzu kaga a iya tunaninka za ka hararo cewa kamar irin su Netanyahu ai ba su ba musulunta. Akwai ranar da kake ganin Netanyahu zai iya musulunta? Ko Biden? Wa'annan to amma Allahu alam, tunda ba su kai ga mutuwa ba, ba ma iya yanke hukuncin cewa ba za su tuban ba. Allah su ba duk kafircin su da suke yi, an gane ko, da tsananin su akan kiyamatan addinin musulunci ba su kai Umar Ibn al-Khattab ba. Amma ya aka waye gari, Umar Ibn al-Khattab sai ya zama shine yake ɗauke da musulunci, yake tallata musulunci kuma a duniya, ko ba haka ba? To amma duk da haka su wa'annan Allahu alam, Allah shi ya san hukuncin su, amma ran da suka mutu muka tabbatar sun mutu ba su musulunta ba, to shikenan wannan daga nan ya halatta ka ta tsine musu har tashin kiyama. Balma a wannan lokacin idan ka tsine musu za ka samu lada a wurin Ubangiji. Kamar yadda shi Iblis a yau idan ka tsine masa za ka samu lada, saboda shi Allah subhanahu wataala ya bayyana mana ya tsine masa. Saboda shi su waɗanda suka mutu akan kafirci ire-iren su Fir'auna, Allah madaukakin sarki ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawmal qiyamah, ko ba haka ba? Allah ya gadar musu da tsinuwa a nan duniya, za a ci gaba da tsine musu kenan. Allah ya halatta musu mu ci gaba da tsine musu, bal Allah ya umarce mu ma mu ci gaba da tsine musu, tsine musu ma zai gadar mana da samun lada. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walakin la'anahumullahu bi kufrihim. Su wa'annan inda suke furta wa'annan kalmomin, an gane ko, kamar akwai wani malami a cikin su, babban malami wanda suke jin maganarsa, ana kiransa wato Rafa'a ibn Yazid ibn Sa'ib. Yana cikin gaba-gaba cikin waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina a wannan lokaci. To yana daga cikin jinsin waɗannan da aka ambace su a cikin wannan ayan, Allah madaukakin sarki ce ya la'ance su. To tunda Allah ya la'ance su bi kufrihim, saboda kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai dai imani wanda yake ɗan kaɗan, wanda ba zai wadace su ga samun rahamar Allah ba, ba zai amfane su wurin nisantar rahamar Allah ba. Saboda idan ka samu ba Yahude ko ba Nasara yau, idan ka tambaye shi game da akwai Allah, zai ce maka akwai Allah. Akwai mala'ikun Allah, akwai mala'ikun Allah, littattafan Allah akwai, Allah yana da manzanni, ko ba haka ba? Za a yi tashin alƙiyama, akwai wuta, akwai aljanna. Wannan ba dan uka na imani ba? Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, ko ba haka ba? To amma tunda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yi imani da Alqur'ani ba, imanin su ɗan ƙanƙanin imani ne wanda ba zai amfane su ba. Dan fa'idar da zan samu da wannan imanin a nan duniya ita ce kawai akwai waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke musu, saboda su in Ahlul kitabi ne. Don ko anan Allah madaukakin sarki ce utul kitaba, wa'inda aka ba su littafi. Allah ya tabbatar mana cewa an saukar musu da littafi, suna da wani abu na littafin Allah a hannunsu, duk da cewa sun musanya wannan littafin zuwa ga waɗansu ra'ayoyinsu a yau, amma dai kafin nan a da dai kan Allah ya ba su wannan ilimi. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Don haka Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyin yana bayyana mana ire-iren munanan ɗabi'un waɗannan Yahudawa ko bani Isra'ila da suka aikata akan annabawan Allah da ayoyin Allah, da kuma yadda suke nuna ƙiyayya da gaba akan addinin musulunci, wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan gabar kuma tana nan za ta ci gaba da wanzuwa har zuwa tashi alƙiyama. Matuƙar akwai musulmi akwai bayahude, to babu ranar jituwa tsakanin su. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Da haka sai mu san alaƙar da za mu ƙulla a tsakaninmu da su, yadda za mu zauna da su, wani matsayi ya kamata mu ba su, a ina za mu ajiye su. Shi da kawai abin da Allah subhanahu wataala ke nuna mana. Allah ya sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم، آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku wa'anda aka ba su littafi. Wannan duk kun ga kira ce ta girmamawa. Ya kai wanda aka baka littafi, ya kai ɗan annabin Allah, ya kai ma'abocin littafi, duk girmamawa ne, ko ba haka ba? Allah bai kira su ya ayyuhal ladhina kafaru, a'a, ya ayyuhal ladhina utul kitaba. Aminu, Allah ya ce ku yi imani bima nazzalna, da abinda muka saukar na alqur'ani akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan lima ma'akum, wanda wannan abinda muka saukar din yana mai gaskata abinda ke tare da ku. Ayoyin alqur'ani suna tafiya da ayoyin attaura da ayoyin injila kafada da kafada, babu bambanci tsakaninsu. Abinda littafin attaura ya haramta, ayoyin alqur'ani sun haramta. Abinda littafin attaura ya umarni, ayoyin alqur'ani sun yi umarni. Da haka kana riƙe da littafinka, sai wani littafi ya zo yana ƙara tabbatar da abin nan da littafinka ke faɗi, me yasa ba za ka yi imani da wannan littafin ba? Me yasa ba za ka yarda da shi ba? Kaga wannan ke nuna cewa a sai kai in ma baka yarda da littafin da kake riƙe da shi ba. Sa'an nan kuma hasili littafin da kake riƙe da shi ya gaya maka cewa a duk wani lokacin da wani littafi ya zo yana gaskata ne, ka rungumi wannan littafin. Sai baka rungumi wannan littafin ba, kenan ka ƙaryata littafin da ke tare da kai. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ku aikata hakan nan min qabli an natmisa wujuhan. Kafin Allah madaukakin sarki ya ce kafin mu yi fushi da ku, idan muka yi fushi da ku natmisa wujuhan, sai mu shafe wa'ansu fuskoki, fa naruddaha ala adbariha, sai mu juya wa'annan fuskokin su koma akan diga-digansu. Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da su, ya gaya musu cewa idan ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suka yi imani da Alƙur'ani ba, to lokaci zai kai Allah zai yi fushi da su. Idan ya yi fushi da su zai shafe fuskokinsu. Idan ya shafe fuskokinsu sai ya ɗauke idanun nan da hanci da baki, sai ya maida su a taƙiyya. Fanaruddaha ala adbariha, sai su koma suna tafiya ta baya-baya. Kaga yanzu idan aka ɗauke idanu da baki da hanci aka maida su taƙiyya, idan ka kalli wannan mutumin idan yana tafiya ya yake tafiya? Da fuskarsa tana taƙiyya, yanzu kuma ta koma ta fuskarsa tana ta gabansa, to yanzu kuma fuskar ta koma taƙiyya. To kaga zaka dinga ganin sa yana tafiya. Fa naruddaha ala adbariha, sai mu maida su akan wato diga-digarsu, suna tafiya ta baya-baya.
To Allah maɗaukakin sarki ce matuƙar ba su yi imani ba, to Allah maɗaukakin sarki zai sai ya musu iri wannan uquba. Ka'ab ibn al-Ahbar yana jin wannan, yana tafiya sai ya ji ana karanta wannan ayar. A nan take ya koma ta baya baya je ya shiga gidansa, ya yi imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya bayyana imaninsa. Don ya ce ya ji tsoron kada kafin ma ya kai ga shiga gidansa Allah ya shafe fuskarsa, saboda shi babban malami ne a cikinsu. Haka nan Abdullahi ibn Salam shi ma babban malami ne a cikin Yahudawa, yana tafiya ya ji ana karanta wannan ayar. Ai diga wannan tafiyar tasa bai iso gidansa ba sai ya zarce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanda ya je yayi imani da Annabi, ya ba da gaskiya, sa'an nan ya koma ya je gidansa. Ya ce ma ya ji tsoro kada kafin ya kai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shafe shi, saboda su ne da su Allah yake magana kai tsaye, su ne malaman Yahudawa, su ne suke gina su akan wannan aƙida ta ƙiyayya ga musulunci, ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓatanci ga musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da su Allah madaukakin sarki ya sa su din shiryayyu ne, sai Allah madaukakin sarki ya sa suka ji ana karanta wannan ayan sai suka tsorata. An gane ko? To Allah ya ce ɗayan biyu, ko ma a maida su haka, aw nal'anahum, ko kuma mu la'ance su, kama la'anna ashaba sabt, kama yadda muka la'anci mutane waɗanda suke ashabu sabt. Wane ne ashabu sabt? Allah madaukakin sarki ya bayyana mana ashabu sabt ayoyi daban-daban a cikin Alqur'ani. Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabatihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya ce ka tambaye su labarin mutanen garin nan da anil qaryatin lati kanat hadirat al-bahri, wa'anda suke gefen kogi, idh ya'duna fi sabti, a yayin da suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. Sun yi alƙawari da Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu ranar hutu su ranar Asabar. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kun zaɓi ranar Asabar, suka ce sun zaɓa. To shikenan Allah ce to duk sana'o'in ku ci gaba da yi amma ban da ranar Asabar. To Allah subhanahu wata'ala dama sai ya jarrabi ɗan adam. Sai Allah ya jarrace su, ya zamana dama sana'ar su kamun kifi ne. Suna gaɓar wani kogi wanda suke kamun kifi, ana samun arziki mai ɗumbin yawa. An gane ko? To idan suka fito ranakun daga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, har Juma'a su ta neman kifin nan babu, amma ranar Asabar sai su ga kifaye sun zo suna rawa a gabansu, suna tsalle. Kifaye irin masu gatin bakin nan sai su yi tsalle su ga kifi a sama, ga su nan birjik. A'a, abun ya tada musu da hankali. Sai su a kwana a tashi sai ce ɗin ya zo ya raya musu, ya ce musu a'a, abin da za ku yi, ai hana ku aka yi ku kama kifin a ranar Asabar. Yanzu ku zo ku ɗana tarko, ku sa raganku a ranar Asabar ɗin sai ku kama waɗannan kifaye gwargwadon buƙatar ku, sai ku bar su a nan cikin ruwa. Ranar Lahadi sai ku zo ku shirya kayan. Ai kun ga ba ranar Asabar kuka yi wannan aikin ba, ran Lahadi kuka yi wannan aikin. To sai suka rinƙa yin haka. To waɗanda suka yi riko da umarnin Allah suka ce musu a'a, wannan abun da kuke yi ba a wa Allah wayo. Wayo kuke so ku nuna wa Allah subhanahu wataala. Allah kuma ba zai ƙyale ku akan wannan aqidar ba. Suka ce da Allah ku ƙyale mu. Idan ba za ku yi ba ku ƙyale mu mu yi. To shikenan. Wa'ansun kuma sai wa'annan mutanen suka sa katanga tsakaninsu da wa'annan mutane. Su suna yin abin da Allah yake so, wa'ancan kuma suna dabarbarunsu suna kama kifin nan. Sai suka ce to ba za mu iya zama da ku ba, dole mu sanya katanga a tsakaninmu da ku, saboda idan Allah ya turo azaba ta shafe ku ku kaɗai. Wannan ita ce ƙa'ida. A duk lokacin da masu saɓon Allah suke shaƙuwa da ku, kuna tare da su, suna saɓon Allah su ba ku iya hana su ba, to idan Allah ya turo azaba sai ya ta shafe ku gaba ɗayan. Amma idan kuna so azabar ta tsaya akan su masu saɓon kaɗai, to ku raba gidajenku da su. Ya zama da su suna gefen hagu ko kuna gefen dama. To da wa'annan suka yi haka, sai aka wayi gari su Allah maɗaukakin sarki wani dare ɗaya kawai sai Allah ya shafe su gaba ɗaya.
Shi yasa Allah ya ke gaya mana a cikin suratul Baqara, wa laqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ai kun san labari wa'annan da suka yi ta'addanci akan ranar Asabar ko? Sai muka ce musu kunu, ku zama qiradatan birrai, khasi'ina kaskantattu. Da aka wayi gari kawai mutanen gari wa'annan masu da'a ga Allah madaukakin sarki suka ga har rana ta kusan kai tsawa tsaka, kofan wa'annan mutanen ba a buɗe ba a yau. Suka ta mamaki. Aka zo aka ƙwanƙwasa ƙofa, aka ƙwanƙwasa ƙofa, shiru aka yi. Sai aka hawa katanga. Ana hawan katanga sai aka ga waɗansu daga cikin sun koma sun zama birrai, waɗansu kuma sun zama aladu. To wannan yana daga cikin abin kunyan da ya faru da Bani Isra'ila wanda ba sa son kowa ya san wannan sirri. To sai Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan sirrin. Shi yasa waɗansu guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu abubuwa na kunya da suka faru da su, Allah ya gaya wa Annabi ya karanta a cikin Alƙur'ani, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana zagin su, yana kaskantar da su, ya ce musu kaza da kaza. Allah ya ce, qul hal unabbiukum bi sharrin min zalik mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'is sabil. Idan kuna ganin akwai mutane waɗanda suke maɓarnata, masharranta, waɗanda suke lalatattu a duniyan nan, Allah ya ce to idan ka samu waɗannan mutanen waɗanda Allah ya la'ance su, ya tsine musu, ya yi fushi da su, ya sanya waɗansu suka zama birrai, waɗansu suka zama to aladu, ya sanya waɗansu daga cikinsu masu bautan gumaka. An gane ko? Allah ya ce idan ka samu waɗannan mutane, ai ka samu mafi sharri a duniya. Ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil, su ne kuma suka fi zama batattu ga barin dukkan wani tafarki. Mutumin da Allah ya baki ilimi daga sama, ya karanta ilimin da Allah ya saukar wa annabi daga cikin annabawansa, ya fahimci wannan ilimin, aka wayi gari ya saba wa Allah har Allah ya tsine masa, ya saba wa Allah har Allah ya yi fushi da shi, ya saba wa Allah har Allah ya maida shi ya zama birri ko kuma ya zama alade, ko kuma aka wayi gari ya koma shine mai bautan gunki a yau. Ga littafin Allah ya bar littafin Allah ya koma yana bautan gunki. To wani sharri yafi wannan? To wa'annan shine Allah madaukakin sarki ce aula nal'anahum kama la'anna ashabas sabt. Idan ba su yi imani ba, za a waye gari sai mu tsine musu, mu shafe su kamar yadda muka shafe wa'annan mutane, muka bai da wa'ansu birrai, wa'ansu kuma aladu. Allah ce lallai za mu musu haka idan ba su yi imani ba. Wa kana amrullahi maf'ula. Allah ya ce lallai al'amari Allah ya kasance abin aikatawa. Idan Allah ya ba da umarni yau su zama birrai, za su zama birrai. Ba wani abun da Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya ba da umarnin cewa abun ya kasance, abun bai kasance ba. Da haka su daina watsi da wato umarnin Allah. Idan Allah ya tsawata musu ji maganar Allah, Allah Maɗaukakin sarki bai tsoron kowa, sa'an nan ko ba zai ɗaga musu ƙafa ba. To amma malamai suka ce watakila mai tambaya zai yi tambaya ce to gashi nan kuma ba su yi imani ba, Allah bai musu haka ba. Malamai suka ce amsar ita ce, amsoshi ne guda biyu. Akwai waɗanda suka ba da amsar cewa dama shara'in yin musu wannan azabar shine idan babu wanda ya imani a cikinsu gaba ɗaya. To alhamdulillah an samu waɗansu sun yi imani, kamar su Abdullahi ibn Salam, kamar su Ka'bul Ahbar, da da yawa daga cikin malamai da waɗansu daga cikin Yahudawa sun yi imani. To dalilin yin imanin su, waɗansu daga cikin su sai Allah madaukakin sarki ya ɗauke wa sauran ma wannan azaba. Allah bai azabtar da su ba, bai shafe su ba, sa'annan kuma bai shafe fuskokin su ba, saboda waɗansu daga cikin su sun yi imani. Ina fata an gane. To shi yasa wato a cikin mutane idan akwai mutanen alkhairi, idan akwai waɗanda suke da alkhairi, Allah yakan ɗauke wa al'umma nau'uka na azaba da yawa saboda mutane ɗan ƙalilan da suke da alkhairi masu tsoron Allah da ke cikin su. Kamar yadda muka yi bayani kuma idan azabar Allah ta zo kuma dalilin masu sabon Allah nan ma za ta shafe hatta waɗanda suke masu alkhairin gaba ɗaya. Illa iyaka su masu alkhairi hakan sai ya zame musu kafara da kuma ƙarin daraja a wurin Allah. Su kuma masu sabon Allah sai ya zama wannan uquba ce ta Allah da ya saukar a kansu. An gane ko? To shine Allah ya ce aunal anahum kama la'anna ashaba sab. Amsa ta biyu ita ce wa'ansu malamai suka ce wannan Alƙawarin Allah yana nan yana jiran su har gobe. Suka ce ba za a yi tashin alƙiyama ba sai Allah subhanahu wataala ya shafe Yahudawan nan. Zai maida su a yanayin nan da ya faɗa, su koma fuskokinsu, wato idanunsu su koma eya, eya ta koma ita ce take kallon wato kafafunsu. Da haka wannan yana nan yana jiran su, wallahu alam. To da haka Allah subhanahu wataala ya bayyana mana iri tsawatarwan da ya ma wa'annan Yahudawan kafin ma waɗansu daga cikin su zo su yi imani. Amma kai da aka waye gari yau kaga kanka a matsayinka na musulmi ba tare da an yi gwagwarmaya da kai ba, to sai ka gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Sa'annan kuma yana daga cikin babi na godiya ga Allah madaukakin sarki ka tsaya da aiki da Alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Sai Allah madaukakin sarki ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, la yaghfiru, bai gafara, ay yushraka bihi, da a masa shirka. Wato har wa yau ana gaya wa su wa'annan Yahudawan, idan ma suna tunanin cewa wa'anda ba za su samu rahama Allah ba kaɗai su ne wa'anda suke mushrikai, to su in ma wannan aikin da suke aikatawa na rashin imani da Allah da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rashin imani da Alqur'ani ya sa sun zama daidai da daidai da wa'annan mushrikai masu bautan gumaka. To gaba ɗayan su Allah ya ce idan suka mutu akan wannan yanayi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai gafarta musu ba, har abada za su dawoma a cikin wuta. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma Allah yakan gafarta koma bayan shirka liman yasha'u, ga wanda Allah ya so. Wa man yushrik billah, duk wanda ya hada Allah da wani abu a wurin bauta, faqad iftara ithman azima, lalle wannan mutumin ya ƙago laifi wanda yake mai girman gaske. To don haka faɗin Allah Maɗaukakin sarki inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Malaman suka ce idan ka haɗa wa'annan ayoyin za su ƙara bayyana maka ma'anoni guda huɗu. Kamar yadda wato Imam Tha'labi ya kawo a cikin Jawahirul Hisan na tafsirinsa. Yake cewa mutane guda huɗu ne. Ɓangare na ɗaya shine ɓangaren da mutumin da ya rayu akan kafirci ya mutu akan kafirci. Wannan ittifaqi ne, dukkan malaman duniya sun yi ittifaqin cewa wannan mutumin ya dawama a cikin wuta. An gane ko? Haka nan mutumin da yake shi kuma tun da ya zo a duniya ko kuma tun da ya rungumi addinin musulunci bai saba wa Allah Maɗaukakin sarki gurgudun ƙwayan zarra ba, ya mutu akan wannan yanayin, shi kuma an yi ittifaƙin cewa yana aljanna, ko ba haka ba? To amma mutumin da ya zo ya rayu a matsayinsa na musulmi, sa'an nan kuma ya aikata kurakuren laifuka a nan rayuwansa, amma kafin ya kai ga mutuwa sai ya samu ya tuba. Kafin ya kai ga mutuwa sai ya samu ya tuba. To wannan abin da malaman ahli sunna da yawa suke akai shine wannan mutumin shi ma zai samu rahamar Allah. Afwan, zai samu rahamar Allah. Amma akwai waɗanda suke cewa a'a, yana ƙarƙashin mashiyar Allah shi ma. Ba za ka iya yanke masa hukuncin cewa ya samu rahamar Allah ba. An gane ko? Amma dai tunda ya tuba, ga ƙa'ida kuma ita ce duk wanda ya tuba daga wani laifi da ya aikata, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansa, sai dai idan bai shike da ƙa'ida na tuba ba, wannan ko ba za a ce ya tuba ba sai idan ya shike da wa'annan ƙa'idojin, ko ba haka ba? To shi yasa, amma mutumi na huɗu shine mutumin da yake musulmi ne, amma kuma ya aikata ayyuka na sabon Allah, sa'an nan ko bai kai ga tuba ba, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. To wannan abin da Ahlus sunna wal jama'a suke akai shine wannan mutumin yana ƙarƙashin mashiyar Allah. Ko da a gidan giya mutum ya mutu, In dai musulmi ne ba za ka iya cewa wannan mutumin yana wuta ba. Wane kai? Wanda ya isa dama ya ce wane na wuta, wane na aljanna, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah subhanahu wataala yana sanar da shi abubuwa na da yawa, yana nuna masa abubuwa na da yawa na gaibi, ko ba haka ba? To amma ni da kai da waɗanda suke rayuwa a yau, akwai wanda yake da irin wannan baiwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da haka baka da hurumin ka ce wannan mutum in dai musulmi ne yana cikin wuta, babu. Sai dai ka ce yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. An gane ko? Amma mu'tazilawa su suka ce duk mutumin da ya mutu yana aikata sabon Allah, sa'an nan kuma bai tuba ba, ya mutu akan wannan yanayin, wannan mutumin yana cikin wuta kawai ba makawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙona shi daga baya, sa'an nan wato Allah da ɗai Allah ba zai gafarta masa ba sai ya gamu da azabar Allah gurgudun wannan sabon Allah da yi. So kuma khawarijawa suka ce a'a, ai ba ma shiga wuta kaɗai zai yi ba, duk mutumin da ya mutu yana aikata babban zunubi zai dawwama a cikin wuta. Dawwama zai yi a cikin wuta. Ina fata an gane, saboda su duk wani kaba'ira kafirci ne. Idan mutum ya mutu yana can giya bai tuba ba, wannan mutumin dan wuta ne kuma zai dawwama a cikin wuta. Haka nan su khawarijawa suka tafi akai. So kuma akwai wa'ansu kuma da ake kiransu murji'a. So kuma suka ce a'a, idan ka riga da kai imani ƙwaya ɗayar nan tal, ba dai ka furta la ilaha illallah ba, in ya so kada ka sake sallah, kada ka yi azumi, kada ka je aikin hajji, kada ka yi komai aiki na addinin musulmi, duk ayyuka na sabon Allah kuma ka ga dama ka yi su a duniya, makomai ka aljanna, in dai kana ka faɗi la ilaha illallah. Menene hujjar su? Suka ce kowane ɗan adam rayuwan da yake yi yana rayuwa ne akan ƙaddarar Allah, abin da Allah ya ƙaddara maka dole sai ka aikata, idan sabon Allah ne ko ɗa'ar Allah ne, baka da zaɓin kanka. Suka ce ɗan adam yana nan kamar idan aka sako takarda daga sama, tana da zaɓin ina za su sauka, ko a nan anguwar, ko a Maitama, ko a Sokoro, ko a wata jihar ba daban. Wannan takardan ba ta da zaɓi sai inda ta ga ta sauko. Ai kuma ba suna da ɗan gaskiya, ko ba haka ba? Akwai abin da ka isa ka yi a rayuwanka bai tafi akan abin da Allah ya rubuta maka ba? To amma duk da haka wannan ba dalili ba ne da za su cikar da mutane aljanna kai tsaye. A'a, dole ka bar abu kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambace shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ina fata an gane. Fadin Allah madaukakin sarki wa yaghfiru ma duna zalika. Wannan kun ga raddi ne akan khawarijawa da kuma mu'tazilawa. Dan Allah madaukakin sarki da bakin sa yake wa yaghfiru ma duna zalika. Abinda bai kai shirka ba Allah ya ce yana gafartawa. Amma su kuma murji'a da Allah ya ce liman yasha'u, raddi ne akan su suma. Allah ya ce ga wanda ya so fa, ba dukkan kowa da kowa ba. Ba duk wanda ya faɗi la ilaha illallah idan ya mutu yana sabon Allah sai ya shiga aljanna. Allah ya ce a'a, sai wanda Allah ya zaba. Wa ya sanar da kai cewa kai kana cikin waɗanda Allah ya zaba? Shi yasa tunda baka da wannan masaniyar, ka nisanci sabon Allah kawai. A kowane lokaci ka tabbatar ka tuba daga abin da kake aikatawa na sabon Allah kafin mutuwa ta riske ka. An gane ko? Amma game da kace kuma wani ya mutu akan sabon Allah za shi wuta, ko kuma a'a zai dawama wuta, wa ya sanar da kai bayan Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha? Amma dai Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima, wato wanda ya ma Allah shirka shi dai kam ya kago zunubi wanda yake shine mafi girman zunubai wanda dan adam zai aikata a duniya. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga shirka, Allah kuma ya ba mu ikon tuba daga kurakuran da muke aikatawa kafin mutuwar mu. Za mu dasa aya ana abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladasa, abin da muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Na'am.
Yanzu wanda ya shuka kenan ba zai shiga aljanna.
Shirka, wanda ya mutu yana shirka, wanda ya mutu a matsayinsa na kafiri ba shi ba shiga aljanna, amma sharadi ya zama mutum ya mutu. Amma duk wani shirka, shi yasa na gaya maka kamar su Netanyahu yanzu ba za ka iya cewa su ƴan wuta ba ne kai tsaye, wataƙila kafin su mutu za su musulunta, ko ba haka ba? Amma sharadi idan har mutuwa ta riski mutum Yana matsayinsa na kafiri, to shikenan tashi ta ƙare. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Na'am. Wa alaikum salam.
Bayanin Yahudawa da yawan su ba su imani ba, kamar da na fahimta. Wanda suka imani ba su da yawa ne daga ciki.
Yan kaɗan ne suka yi imani. Idan ka auna mizanin waɗanda suka yi imani, watakila ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Kaɗan ne suka yi imani. Da haka mafi yawansu suna nan sun kangare, sun yi taurin kai, sun gwammace su mutu su shiga wuta ya fi musu wai da su bi Annabi Balarabe. Shi ne kawai, su bi Annabi Balarabe gara musu sun mutu a matsayinsu na Bani Isra'ila sun shiga wuta. Kasa akwai waɗanda zukatansu ke ƙeƙashewa su kai wannan matsayi. Allah ya tsare mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.